Bangarori biyu har yanzu kowanne yana irga nasara. Ga mafi yawan abin da ake haskawa ga manema labarai su yada a duniya shine nasara. Nasarar da kowane ɓangare ya samu a fafatawar da aka yi tsakanin Isra'ila da Iran. Iran dai tana can ana gidan biki, ana murna, ana sowa Kan tituna na Tehran.
Kan titunan Tehran. Kwarai da gaske.
Sannan kuma Iran ta isar da sanarwa cewar to duniya fa ta sani, ita fa ba falle ba ce, dungu ce.
Kwarai da gaske.
Kuma ba ta cin tuwonta sai da wasulla.
Kwarai da gaske.
Ka san wasullan?
Wanne wasu kike faɗa?
Eh, a ce an zubo tuwo haka da miyarsa, an ci shi haka, ai kaga girman bai kai Yawwa, da tsamiyan nan ba.
Da ɗan nama nama a ciki. Da tsamiyan nan kai lalle. Da kuma me?
To wasullan dai ke.
To man da ya ƙara mana haske. To abin da nake so in faɗa a nan shine, a dambarwar da ake tsakanin Iran da Isra'ila, duk wanda yake bibiyar abubuwan da suke faruwa a diflomasiyyar duniya, Iran tana da duk wani dalili da za ta yi biki na murnar irin nasarar da ta samu. Kuma idan aka riga aka duba yau, duk rigimar da aka ce Amurka ita ce ta fito kai tsaye ta nuna tana goyon bayan wani ɓangare, ta yi amfani da manyan jirage na kai hari. Waɗannan manyan jiragen wanda aka ce bunker buster aircraft ne, jirage ne waɗanda suke huda ramin gidan ƙasa. An huda ɗin ba a samu nasara ba. Abubuwan da ake gani don ita Amerika, abin da ta ɗauka daga ranar da ta yi amfani da waɗannan fighter jets ɗin, ƙarya idan ta ƙare, tunda dama su abin da suke so su gani a matsayin goyon bayan ganin bayan Iran gabaki ɗaya shine a lalata shirinta na mallaka makamin ƙare dangi. Kuma masana daga duniya da manyan cibiyoyin bincike da jaridun da suka shahara a duniya sun nuna harin bai nasara ba. Na faɗa a cikin wannan shirin. A kin ga ita tun da makasudin yakar Iran ɗin, hujjar ita ce a ga bayan Iran, a gaba ta mallaki makamin ƙare dangi, kuma ba a samu wannan nasarar ba. Duk da Amerika ta yi gum, ta amfani da propaganda wajen nuna cewa gagarumin nasara ce, manyan jaridu na duniya daban-daban da cibiyoyin bincike, har ita IAEA din bata nuna cewa an lalata waɗannan muggan makaman na ƙare dangi wanda Isra'il, wanda ita Tehran take so ta mallaka. To kin ga mutanen ta sun fito akan titi lokacin da aka hamɓarar da daular Sarki Shah Reza Pahlavi a shekara 1979. Haka mutanen Iran suka fito tsakiyar titi ana ta murna da zuwan sa Ayatollah Khomeini. Ayatollah ya yi wata magana, ya ce mun saka ɗan ba da muke so mu kafa katangar ƙarfe tsakaninmu da ƙasashe na yammacin Turai waɗanda ba su da wani taƙidi illa su ga bayan wanda aka ga yayin kuro da tashin tafiyar mai ci gaba. Kuma mun yi muku alkawari daga lokacin da muka fara wannan juyin juya halin da ganin nasararsa, babu wani mahaluki yau a duniya da zai iya sake mallakar zuciyar mu matuƙar ire-iren mu suna wanzuwa a doron ƙasa, ko da mu mun yi wafati. Ina Ayatollah Khomeini yake a yanzu? Amma Iran ɗin tana, aƙida tana, mutanen suna, abin da suka sanya a cikin zuciyarsu yana nan, buƙatar su da ambition ɗinsu da burin nasu yana nan. Ganin ƙarshen su abu ne mai wahalar gaske. Tun daga lokacin da aka yi Islamic Revolution, tun daga lokacin Sarki Sha ɗin, ai akwai waɗansu mutane in kishin ƙasar Iran da suka assasa farowar ƙoƙarin mallakar makamin ƙare dangin nan da ake magana, har lokacin da Sarki Sha ɗin ya wafati. Shi kanshi da yake da gwamnati da hukumomin tsaro, an yi amfani da wata hikima ta hatsabibiyar hikimar wadda daga yawa daga cikin gwamnatin sama ba su san cewa waɗansu daga cikin mutanen ƙasa sun fara ƙoƙarin kafa hujja ko ƙoƙarin saka ɗan bar mallaka makamin ƙare dangi. Sarki Sha ya tafi, gaskiya ta bayyana, Iran ta zo ta fara tunani. Shekaru 46 suna ƙoƙarin mallakar irin waɗannan makaman, kuma suna ƙoƙarin saka aƙida a zukatan mutanen Iran tun daga ɗan ƙanƙanin yaron da ya san an ce ya sunan shi zai cewa ne, kuma aƙida ta gina a cikin zuciyarsu har ya zuwa yanzu da nake magana. Shi yasa da naji Trump yana magana regime change in Iran, na ce wannan is a hoax.
Na kenan.
Biri boko ne. Saboda in kika tsaya kika duba wani regime change, 'yan ƙasa yanzu gashi 'yan ƙasar sun fito sun kan titin Tehran suna murna. Kuma duk duniya ta sani, a duk wannan yaƙin da aka yi tsakanin Isra'ila da Iran, Iran ce ta cimma nasara, Iran ce mai nasara.
Sannan kuma abin da ake buƙata, dama ka ce kana yaƙi na saboda wani makami da kake gudun kar in mallaka. Kana ikirarin kayi amfani da manyan jirage na yaƙi, ka kai su mame a wannan ramukan da ake aje irin waɗannan makaman. An je an duba inda aftermath na wannan harin, ba a ga makaman da kake claiming ba. Watanni 3 kafin ka kai harin, kafofin haɗa bayanan sirri sun nuna gwamnatin Iran cewa za a kawo muku hari a cikin watanni 3 masu zuwa. Kuma suka yi wannan hasashe with precision, suka yi shi a kan gaba, suka yi shi bai saba lokaci ba. Kamar yadda missiles ɗinsu na precision guided missiles ɗin da ake jefawa Isra'ila suke kai hari ba tare da sun yi missing ɗin target ba, haka kafofin intelligence na Iran suka riƙa ba da wannan labarin. Kuma in Mossad kake takama da CIA, ya kamata duniya ta sani a cikin Mossad ɗin, a cikin CIA ɗin, akwai agents ɗin Iran, akwai double agents, akwai wanda zaki same su suna aiki da Mossad, suna aiki da Iranian intelligence agency. Saboda haka wannan munafunci na irin wannan aikin na abin leƙen asiri ta bayan ƙasa, ta bayan fage, abu ne wanda kowane ɓangare zai iya, duk ƙasar duniya. Ko KGB na Rasha an samu irin wannan problem ɗin lokacin Stalin, tun ma kafin a kafa KGB ɗin. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wani abu ne wanda yake faruwa a halin yanzu wanda Iran tana da dalili da za ta yi biki. Kuma duk wata propaganda da ake ana cewa suna gudu daga ƙasarsu, suna tattare nasu ya nasu, ana ƙoƙarin toshe musu iyakokin kuɓucewa, duk ba gaskiya ba ne ba. Kuma daga lokacin da aka ce an yi kaiwa America farmaki a American military base wanda yake Kuwait, aikin ga da ke su aka yi wa rauni, ba su fito sun ce ga irin illar da abin yi ba. Ignoring suka yi, suka nuna ma kamar abin bai dame su ba, amma ba ƙaramin gagarumar ɓanna aka. Babu yanda za a yi a ce military base, sansanin sojan da yake da capacity ɗin ɗaukar sojoji 10,000, a yi amfani da irin wannan makamai masu linzamin su dira a tsakiyar sojojin, ba a ce maka ko kiyashi an kashe ba. Mai hankali sai ya tambayi kan wani irin tunani ne ake. Saboda haka Iran a matsayinta na Iran a yanzu tana da dalilin da za ta yi murna da mutanenta akan titi cewa ita ce zakara a wannan yaƙi tsakaninta da Isra'ila. Babu hujja, babu shakka a cikin wannan abu.
To mu koma Ukraine. Idan aka ga abin da ya faru na yadda yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran ya kawo ƙarshe a cikin tsakanin abin da bai fice mako 2 ba. Sai mutane suke mamaki, duniya take mamaki, to me ya tsawaita abin da ke faruwa a tsakanin Ukraine da Rasha? Ta ya aka yi aka samu shekara 2 kan ta uku misali ana ta fafatawa an kasa cimma matsaya kafin mu kuma mu kai ga Gaza?
To ai dama abin da ake gujewa ita Ukraine a lokacin Zelensky, kin san lokacin da aka fara wannan yaƙi, mu kama mun fito mun yi wa duniya bayani akan cewa kada a ɗauka yaƙi ne wanda zai ƙare cikin kwanaki 1, kwanaki 2, kwanaki 3, wata 3, shekara ne, sai abin da hali dama. Kuma shi yaƙi ya gaji irin wannan. Duk ƙasar da take yaƙi da 'yar uwata, banda amfani da ƙarfi, tana da strategic objectives ɗinta, tana da buƙatu a ƙasa na kai tsaye wanda za su yi mata tasirin gaske sai ta cimma buƙatar ta. Ba wai kawai amfani da bombers ɗin nan ba ne, a ɗauki jirage na yaƙi, a ɗauki drones a kai hari, jirage marasa matuƙa, a yi amfani da makamai masu linzami, a yi makamai irin su cluster bombs ɗin da ake faɗa masu yaɗuwa da sauransu. A'a, bayan objective ɗin amfani da ƙarfi akwai strategic objectives da masana suka baki. Tunda magana ce yanzu ana magana duk wuraren da Iran da ita Rasha ta kama, ƙoƙarin consolidation take so take ta tabbatar da cewa ta riƙe grip ɗin, ta kama su a tsakiyar hannu, ta cafka. Ba wai magana wai in koda shi Zelensky saranda ya ba shikenan an yi saranda, mun yi amfani da ƙarfi mun ga bayan ku. A'a, shin abubuwan da muke so mu cimma burin su, domin sai a kalli menene essence yaƙin din Ukraine din da Rasha. Territorial interest ne. Kuma ita Rasha dama a bisa ga al'ada, ga duk wanda ya santa tun lokacin rusasshe tarayyar Soviet, tana dunkule. Babu wata ƙasa a duniya da za ta ci alwashinta ko daga makota ko daga nesa da makota a samu wani yanayi da za a yi challenging ɗin authority ɗinta, a kalubalanci ikonta wajen nuna mata a nuna kurciya baka akan abubuwan da suka shafi territorial interest ɗinta, iyakokinta da makotanta da wajen makotanta. Kuma dama ya akwai lokacin da aka yi taɓa hira da Andrei Gromyko, wani tsohon sakataren harkokin wajen Rasha tun lokacin Rasha tana Rasha tana dunkule, yake cewa duk wanda ya kalubalanci Rasha akan batun ƙasa da iyakokinta, yaƙi ne mafi ɗaukar dogon zamani Ba kare shi ba. Cikin ga muka yi amfani da Gromyko a matsayin kafa hujja dan yaƙin Ukraine da Rasha ya dore, ba abin da zai ba duniya mamaki ba ne ba. Saboda haka wannan wata tafiya ce wadda dama za a kai ga haka, kuma yaƙi zai tsawaita dan shi Zelensky. Ai kin ga idan kika duba tayin da Donald Trump ya kawo a matsayin mai shiga tsakani, cewa dole sai shi Zelensky ya yarda ya sare yadda waɗansu gurare da ita Rasha ɗin ta kama, da alamun cewa shi kuma ya tsaya kai da fata cewa bai yarda a yi hakan ba. To ai dole ne yaƙin ya tsawaita. Ita kuma Rasha ba za ta yarda cewa a tsaya da yaƙin a haka ba, da kuma ba tare da ta cimma burin mallakar waɗannan guraren da ta mamaye ba. Kin ga strategic objectives ɗin da ake faɗa kenan. Da haka dole ne abun ya tsayi, ba wai amfani da ƙarfin soja ba, ba wannan shine abun dubawa ba. Ko an yi amfani da ƙarfin soja, abubuwan da ke ƙasa sai an kalle su. A'a, an kai ga gacin ni na cimma burina a dalilin da yasa na yi amfani da makami na yaƙin, to wannan shine ma'aunin da za a duba. Shi yasa yaƙin ya dole.
To kuma ita Gaza ba ta da gata ne da za a shige mata gaba a kawo buƙatar ta teburin da manya suke masu faɗa a ji, gemu ya tara da gemu a kanta, a samun mata da mafita. An yi itifakin cewar abin da ke faruwa yanzu haka a Gaza ya fi abin da ya faru lokacin Holocaust, lokacin da Nazi Germany A yaƙin duniya na biyu.
Nazi Germany. Kwarai, a yaƙin duniya na biyu. Wannan kisan kiyashi da aka yi.
Sannan ya fice misalin abin da Falasɗinawa suka fuskanta lokacin da aka yi Nakba, aka fatattake su a karon farko bayan da Isra'ilawa suka shigo musu a matsayin baki.
Wato abin da ya kawo predicament ko wani hali na wahala da alamun abu ba zai kare ba, rashin gata ne na 'yan Falasɗinu, menene yake faruwa? Ai pattern na tsarin tafiyar shi kansa bukatun siyasar duniya suka canja. Wannan abubuwa da suka canja, wannan yaƙi na cacar baka da ake kira Cold War, ba ƙaramin illa yawa ƙasashe na duniya waɗanda suke buƙatar a kawo musu ɗauki ba. Lokacin da Soviet tana Soviet, magana take da murya ɗaya, ƙarfi ba irin na yanzu ba ne a ƙarƙashin kamar yadda Rasha take a yanzu, duk da a yanzu ma ba a kai ƙarfinta ba. Abubuwa ne da yawa waɗanda suka canja tsarin siyasar da ake yi a hukumomi daban-daban na international organizations, musamman United Nations. Saboda haka idan aka riga aka duba, ai dominance, wannan iko na kakagida da Amurka ta samu a United Nations, da in ta yi amanta ita kaɗai take amanta, duk da ƙarfe ɗaya baya amo ɗin, amma suka yi amfani da wannan rugujewa ta rusasshiyar tarayyar Soviet suka rage influence in duniya. Ya kasance ƙasashe da suke da ƙarfin kujerar naki na ikon veto power irin su Faransa, irin su Birtaniya, in kika duba China da ita da Rasha a yanzu, duk da suna cikin biyu daga cikin guda biyar na masu kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, ai tun da tsari ne ake bi a doron duk wani kuduri da za a gabatar akan doron rinjaye ake yanke hukuncin shi, uku ne suke amfani da wannan advantage suke abin da suke so a Majalisar Ɗinkin Duniya. To saboda haka dama ire-iren irin waɗannan abubuwa ne da an so ta samu gatan, ai ba wanda ya kamata a samu gata da taimako daga wajensu kamar ƙasashen Larabawa waɗanda suke da ƙarfin arziki a Middle East. Yau aka waye gari waɗannan ƙasashe da suke da ƙarfin arziki a Middle East su suke goyon bayan Turawan da suke da interest ɗin a tsawaitawa Falasɗina halin da suke ciki.
To ko kuma suna yi amma wato ƙoƙarin su bai kai ba.
Suwa?
Misali su Larabawa.
Ba sa yi, ba wani abun da suke suna yin ne. Za a wayi gari Donald Trump ya tafi ya sawa idanunsa tokar da ba zai ji kunya ba, ya tafi wurin sai ce ina neman investment na trillion 2 na Ko da kasuwanci ne, ai ana amfani da trade, ai kuma amfani a ɗabbaka diplomasiya.
A wannan kasuwanci ne.
Ai bargaining chip ne, wani abu ne a diplomasiya da ake kira bargaining chip.
Ban gishirin baka manda.
Ban gishirin baka manda. Ka zo kana neman mu baka investment, mu saka jari, amma ga 'yan uwanmu a Palestine, a inda kuma manufofinku da rashin samun canjin manufofin tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki shi ya kawo ya tsawaita musu halin hau'ila inda suke ciki a yanzu. A matsayinka na shugaba, me za ka yi ka canja scope na American foreign policy a Middle East, manufofin America a can ta yadda ya shafi 'yan Palestine, mu kuma baka irin dukiyar da kake so a matsayin mu na masu saka jari da haɗin gwiwa? Su ba su tambaye shi ba, shi bai tambaye su ba, sai tabbaci suka bashi waɗannan kuɗaɗe. Ya dawo ya yi press conference a fadar White House, ya gaya wa duniya cewa ya je ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Kuma banda wannan ɗin, ai ma'auni ne na ya gane cewa menene tsawon yanayin Amincewar da su ƙasashen Larabawa suka yi akan buƙatar Amurka ta ɗore da manufofinta, 100% support, four square support ya samu ma. Saboda haka wannan
Amma baka ganin cewar watakila idan akwai wani abu da ake ganin ka iya canjawa, la'alla wannan yanayin da aka fuskanta yanzu zai iya kawo canji game da yadda tunani da manufofin ƙasashen Gabas ta Tsakiya ka iya kasancewa?
A wannan wani abu ne wanda yake tunda an ce kila, shi abin da zai zo unforeseen ne. Abin da zai zo baka san ranar da zai zo ba, wannan wani abu ne daban, sai dai ka dora shi akan doron hasashe. Amma yanayin yadda Middle East ta kasance da aƙida da halayya da biyayya da manyan ƙasashen Larabawa da jubalin da suke wa Amurka, wannan yanayin ya nuna cewa ba su shirya su yi a koma baya ba. Kalmar da Trump ya ambata a Iran cewa muna da buƙatar regime change in Iran, ai wannan kalma ta regime change, ta sauyin gwamnati, ba ƙaramin tsoro da firgici ta cusa wa ƙasashen Larabawan da suke wa Amerika biyayya su sake gyara tafiyar su, cewa tafiyar mai tsayi ce. Kuma sun yadda, sun yi imani da haka. Inda sun yadda cewa wannan wani abu ne da zai kare a labban su masu faɗa ɗin, to ai da yanzu an ga wani abu da ya alama ko da a furici ne na magana cewa magana tsoratar da mu da regime change ba abin da ya dame mu ba ne ba. Dan haka su idan kika duba ta fannin su, babu wata girgiza da abin yake.
Mita 93.1 masu sauraro, za mu je talla, muna dawowa sai mu karkare.